Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Hijabi a Shari'ar Musulunci, wadda ‘yar uwarku ni Fatima Shahid Alhassan nake gabatar muku da shi. Insha Allahu wannan karan za mu yi duba ne akan wani al'amari wanda yake faruwa a cikin unguwanni, za mu ce haka, ko mu ce a mujtama namu, ko mu ce a society ɗinmu, wanda yake faruwa. Wato wannan abin shine, yawanci idan muka duba sosai, za mu ga wato ‘yan uwa musulmai suna ƙoƙari wajen wasu, ko mu ce wa'inda suke yin ƙoƙari wajen fita in za su saka hijabi, sa hijabi, domin su akwai wanda ba su saka hijabi, akwai wanda su ɗauko gyalen su sa ko wani abu makamancin haka. To wannan muna yin da waɗanda suke yin ƙoƙari wajen saka hijabi dai idan za su fita. Za mu ga akwai wanda suna yin ƙoƙarin gaske wajen idan za su fita su ɗauko hijabin su, masha Allah, su saka. To amma kuma ba nan gizo ke saƙa ba. Idan suka saka hijabi, in za su fita za su saka hijabi, masha Allah. Dama me yasa muka ce Allah ya ce a saka hijabi? Saboda zama cewa mun hana wani ajnabi ya kalli fatan jikinmu, wato mun hana wani wanda ba muharramin ba ya ga fatan jikinmu, shi yasa za mu fita mu ɗauko hijabi zumbulele sai mu saka. To amma kuma wani abu shine, misali yawanci irin waɗannan ƴan uwan, ba duka dai ake yi ba, amma wasu haka suna yin ƙoƙari haka in za su fita sa hijabi. Amma kuma wani abin da zai baka mamaki shine kaman idan suna zaune a gidajen haya, masala suna zaune a gidajen haya, ko kuma in sun je gidan biki ko kuma gidan suna ko wani gidan sha'ani haka, taro dai haka. Dama wasu ce tsakanin mace da mace ba a saka hijabi. Adatan idan aka je taro irin wannan, zaka mata irin an haɗe dai haka, kowane an cire hijabi an zauna ana fira ko wani abu makamancin haka. Dama wannan adatan ne, ba hijabi tsakanin mace da mace. To amma kuma wani abu shine, idan da wani ajanabi a lokacin zai yi sallama, suna zaune suna na fira, dukan su ba hijabi jikinsu, wata ma kila babu ɗan kwali. To da zai zama lokacin da suka zaune suke wannan firan nan, in wani ajanabi zai shigo, a maimakon ya zama cewa ana rige-rige wajen aje a ɗauko hijabi a saka, sai ka kowace ta sha malamin zaman ta ya zaman ta, kamar wani muharraminta ne zai shigo. An fahimta? Kamar shi mutum ajanabi ne zai shigo, wanda dan wannan ajanabi din kada ya kalli jikinta ne in za ta fita take ɗaukan hijabi ta saka. To yanzu kuma gashi ajanabi din ya biyo ta har cikin gida zai shigo, kila wani uzuri ne nashi zai shigo shi. Misali tunda mun san gidan sha'ani ne, dole kila wani uzuri ya shigo da wani namiji ajanabi. To amma kuma abin mamaki sai ka sun zo na sun ci gaba da firan su, ba a rije-rije wajen aje a ɗauko hijabi a sitirta jiki. Ko menene yasa haka, Allahu a'lam. Amma da abu shine, jan hankalin da yadda za mu yi a nan shine, in dai mace ta san cewa hijabi makasudinta na saka hijabi shine kada wannan ajnabi din wanda ba muharraminta ba ya kalli zuwa jikinta, ya kalli jikinta, shi yasa take ɗaukan hijabi ta saka. To haka lazim ne idan ya zo zai shigo gida ko wajen taron biki ko suna, kuma duk yanda kika ci kwalliya ƴar uwa, je kika ci kwalliya, kika zayyana fuskan ki, kika yi kitso, kika yi wane ne, ki aka sa lalle, duk yanda kika yi wannan tazyin din na jikinki, to dole ne fa idan kina zaune, in dai wannan ajnabi din wani uzuri nashi ya kawo shi zai shigo gida, to dole ne ki je ki ɗauko hijabi ki saka, saboda dama asasan ga abin da yasa aka ce a saka hijabi, ba dan za a fita ba ne ake saka hijabi. A misali inda a ce duk duniyan nan babu kowa sai mu kaɗai mata ne, mu kaɗai muke sha'anin mu, kila da Allah ba zai ce mu saka hijabi ba. To amma dama hijabi ai ba titi ake saka mai hijabi ba, gidaje ake saka mai hijabi ba, ba mashin da suke wucewa ake saka mai hijabi ba, ba motocin da suke wucewa ake saka mai hijabi ba, ba dabbobin da suke yawo ake saka mai hijabi ba, maza ke saka mai hijabi. Mutum ajnabi wanda ba muharramin ki ba shi ke saka mai hijabi. Kenan tunda shi ke saka mai hijabi ko ya zama da dole idan ya shigo gida wani uzuri ya kawo shi, inda kin san ba muharramin ki ba ne, to dole ne ki je ki ɗauko wani hijabin da in zaki fita ki ɗaukowa ki saka ki ƙara rufe jikinki, saboda dama dalilin shine ki saka hijabi. Amma sai ka ga mutane suna zaune, ajnabi zai shigo, kila ma har ya sallama ya nemi izinin shigowa, suna zaune ba su motsa ba, a bashi kuma izini ya shigo. Kenan hijabin ba shi dama ba wancan makasudin da Allah ya sa ya ce a sa hijabi ki saka ma ba, dama kina saka ma titi ne da mashina da kangwaye da kwanukan gidajen mutane, dama su ke saka mai hijabi. Amma idan har ya zama cewa makasudin ki shine saka hijabi kamar yadda Allah ya ce a saka, wato saboda kada wani ajnabi ya ga jikinki, to haka ƴar uwa ko a gidan biki ko gidan suna, to ki ɗauki wannan hijabi ki saka shi, saboda dama wannan dalilin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ce mu rufe jikinmu, ba saboda in za mu fita ba. Ko a cikin gida ne, in dai mutum zai shigo, in dai ko gidan haya ne mijin wata zai shigo, To in ya nemi izini ko kuma kin ji sallama shi, ki tashi ki je ki ɗauko hijabi ki ki saka ki rufe jikinki, sannan ya zo ya wuce. Haka in gidan suna kike, kika ga wani ya shigo ko bai yi sallama bai nemi izini ba, ki maza ki tashi kafin ma kila an kare da wujudin ki a wajen kina zaune, ki maza ki dabara ki je ki ɗauko hijabin ki ki saka. Ko gidan biki ne ko ma bai menene, in dai ya zamana cewa ajnabi ne zai shigo, to ki sauri ki je ki ɗauko hijabin ki ki sa. Wannan shine ake ce ma kin cika sharaɗi na addinin musulunci da ya ce a hijabi, kuma kin bi maƙasudin da ya sa addinin musulunci ya ce a sa hijabi, ba tituna ba, ba kuma kwangwaye addinin musulunci ya ce a sa mai hijabi ba. Insha Allah wannan dai shine jan hankali da kuma faɗakarwa da za mu yi ma ƴan uwa mata game da maƙasudi na saka hijabi. Insha Allah sai ku kasance da mu a wani shirin domin jin me za mu zo muku da shi.